Ina so na yi amfani da wannan dama domin na roƙe ku ma'aikata. Ku ƙara haƙuri kaɗan, yanzu muka karɓi rahoton. Gwamna yana buƙatar ya karanta rahoton, ya duba shawarwarin da ke ciki, ya kuma yi nazari a kansu tare da tattaunawa da sauran masu ruwa da tsaki domin cikakkiyar aiwatarwa ko mataki na gaba. Saboda haka ina ba ku tabbaci ma'aikatan wannan jiha, za mu yi nazari a kan rahoton cikin ƙanƙanin lokaci. Ina da yaƙinin cewa nan da mako mai zuwa za mu bijiro da wani abu mai alfanu da zai tasiri mai ma'ana ga rayuwar ma'aikata da iyalansu.
Of the civil servants as well as their families.
Tafintar gwamnan jihar Kano kenan Abba Kabir Yusuf. Tunan kuma an saki tsohon ɗan majalisar wakilai na ƙananan hukumin Bagwai da Shanono nan Kano, Honorable Faruk Lawan, daga gidan gyaran hali bayan ɗaurin shekara 5. An samu Lawan ne da laifin yunkurin karɓar cin hancin dala miliyan 3 daga hannun fitaccen attajirin ɗan kasuwan nan Femi Otedola. Wannan lamari da ya faru ne lokacin da yake riƙe da mukamin shugaban kwamitin wucin gadi na majalisar wakilai da ke bincike kan badakalar ba da tallafin man fetur kenan a shekarar 2012. Kakakin hukumar kula da gidajen gyaran hali reshen birnin tarayya Abuja, Adamu Duza, ya tabbatar da sakin tsohon ɗan majalisar wakilan wanda ya shaƙi iska a wannan rana Talata. Shi kuwa gwamna Ahmad Aliyu na jihar Sokoto ya yi wa fursoni 113 afuwa a gidan gyaran hali na Sokoto da mintunawa da cikin Najeriya shekara 64 da samun 'yancin kai. Da yake magana ta bakin babban mai shigar da ƙara na jihar kuma kwamishinan shari'a ko kuma lauyan gwamnati kenan, sannan kuma kwamishinan shari'a Nasiru Binji. Gwamna Aliyu ya ce afuwar ta ya daidai da sashi na 112 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara 1999 da aka yi ma gyaran fuska. Majalisar Dattawa ta bayyana bacin ranta kan wasu rahotanni na zargin da ake ma wani ɗaya daga cikin sanatocinta mai suna Oyelola Ashiru da zarginsa da harƙalla kenan da miyagun ƙwayoyi. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio, wanda ya bayyana bacin ransa tare da mamakin dalilin da yasa za a riƙa yaɗa irin wannan rahoto a kafafen yaɗa labarai, alhali babu wata gayyata da sanatan ya samu daga hukumar nan ta NDLEA. Yayin da yake bayyana Sanata Ashiru a matsayin mutum mai mutunci da kuma nagarta, Sanata Akpabio ya bayyana yunkurin da matsayin bata sunan dan majalisar dattawan, inda ya bayyana cewar yanzu haka an kafa kwamiti domin yin bincike na tsanaki. To daga mako mai zuwa ne hukumar kare afkuwar haɗura ta tarayya za ta fara yaƙi da masu ababen hawa da ke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi yayin tuƙa mota. Hakan ya fito daga bakin jami'ar wadda kan jama'a ta hukumar kenan rashin jihar Lagos, uwar gida Elizabeth Jayola. Ta bayyana cewa an ɗauki wannan mataki na haɗin gwiwa da hukumar nan ta NDLEA da kuma hukumar tsaro ta farin kaya DSS da sauran hukumomi da abun ya shafa domin ganin an magance irin waɗannan matsaloli, wanda cewar ta ana yawan samun afkuwar haɗura sakamakon tuƙin ganganci da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Rundunar 'yan sandan jihar Kogi ta sanya doka na amfani da ababen hawa masu rufaffiyar lamba da kuma motocin da ba a yi wa rajista ba a jihar. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Mr. Besran Onuha shine ya bayyana haka ta cikin wata sanarwa daga kiran dar William Aya ya fitar. Ya bayyana cewar an yi barazanar kamawa tare da gurfa da duk wani direban mota da aka samu da karya wannan doka. Kwamishinan ya bayyana cewa haramcin ya zama wajibi ne biyo bayan rahoton sirri da aka samu na cewar masu aikata laifuka suna fakewa da rufaffen lamba kenan da sauran wasu ababen hawa domin aikata laifuka da kuma barazana ga sha'anin tsaro a jihar. Hukumar shirya jarabawar kammala makarantun sakandare ta yammacin Afirka WAEC ta fitar da jadawalin yadda ɗaliban manyan makarantun sakandare za su masu rubuta masu zaman kansu kenan za su rubuta jarabawar ta bana ta hanyar amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa. A wata sanarwa da hukumar ta fitar ta ce za a fara gabatar da jarabawar ne daga ranar 25 ga watan da muke ciki zuwa ranar Juma'a 20 ga watan Disambar bana. Yanzu haka da akwai buƙatar kasancewa shirin na ba da lamunin karatu ga ɗalibai da gwamnatin tarayya ta bullo da shi ya takaita ne kawai ga iya ɗaliban manyan makarantu na gwamnatin tarayya da jihohi. Shugaban asusun gudanar da shirin na ƙasa Kintun da Sauya shine wannan ƙarin haske yayin wata hira da aka yi da shi a gidan rediyon Najeriya Info. A cewar sa shirin na ba da lamunin karatu na Lafond bai yi tanadin samar da wurin kwana ga ɗalibai ba. Daga nan sai ya kira ga waɗanda ke neman lamunin da su kasance masu yin haƙuri, kasancewa tantancewar da ake musu na ɗaukar ɗan lokaci kafin a ƙarasa. To.
Akwai buƙatar iyaye su riƙa kula da 'ya'yansu ta hanyar samar musu da ababen amfanin yau da kullum maimakon dogaro da kai, wanda zai iya haifar da illa fiye da alheri. Kwamishinan hukumar ƙidaya na tarayya mai kula da jihar Kano, Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa, shine ya bayyana haka a ƙarshen taron kwanaki 3 da aka shirya ma wasu 'yan jarida kenan tare da ma'aikata daga wakilan ma'aikatu kenan da hukumi na gwamnatin jihar Kano da sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu, wanda aka shirya kan cin moriyar tsarin ƙidaya da yawan jama'a wanda hukumar ƙidaya ta ƙasa ta shirya a Kaduna. Tsanyawa ya ce kasancewar ƙasar nan ta fi kowace ƙasa samun koma baya ɓangaren yara marasa zuwa makaranta a nahiyar Afirka da kaso 16.9%, sannan kuma rashin aiki da talauci na ƙaruwa ta hanyar rashin dogaro da kai kenan. Akwai buƙatar jama'a sake yin tunani domin sanin hanyoyin da ya kamata su bi wajen tafiyar da al'amuransu na yau da kullum.
Wannan hukuma ta mu ta ƙidayar al'umma reshen jihar Kano ta shirya wannan bita ga desk officers na ma'aikatu da hukumomi wanda muke da alaƙa da su a faɗin jihar Kano, domin a sanar da su wannan tsari da wannan hukuma mai albarka ta National Population Commission ta fito da shi, a kalli yawan al'umma da Allah ya huwace mana, kuma ya zamu yi mai amfani da wannan yawan al'umma domin kawo ci gaba, musamman wajen gina tattalin arzikin ƙasa da kuma tabbatar cewa al'umma sun tsaya da ƙafarsu, sun samu abin yi domin samun ci gaban ƙasa gabaki ɗaya.
Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa ya buƙaci kafafen yaɗa labarai da su taimaka wajen wada kan al'umma kan tsarin domin Najeriya da musamman ma jihar Kano su kasance masu amfana da wannan shiri. Majalisar Kasuwanci ta Ƙasashen Afirka ta naɗa tsohon ministan shari'a na ƙasa Bakar Malami Sani a matsayin shugaban kwamitin saka ido kan harkokin shari'a da samar da ci gaba na ƙungiyar. Malami ya kasance tsohon ministan shari'a na ƙasa zamanin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Naɗin sa kan matsayin zai ɗauki tsawon shekara 2 kamar yadda yake ƙunshi cikin wata sanarwa da shugaban majalisar Dr. Ladislas Prosper ya fitar. Sanarwar ta ƙara da cewa naɗin nasa kan matsayin ya biyo bayan amincewar da taron kwamitin ƙolin ƙungiyar ya yi a birnin Johannesburg na ƙasar Afirka ta Kudu, wanda aka yi na 27 zuwa 29 ga watan Agustan bana. Majalisar Wakilai ta cimma matsayar yin sammacin ministan Abuja Nyesom Wike tare da shugaban hukumar tsaro ta farin kaya DSS Oluwatosin Ajayi, sai kwamishinan birnin tarayya Abuja Peter Ofara da sauran masu da a ɓangaren tsaro domin su yi bayani kan taɓarɓarewar sha'anin tsaro da ake yawan samu a Abuja. Ɗaukar matakin ya biyo bayan wani ƙudurin gaggawa da ɗan majalisa Haruna Dabo da ke wakiltar mazaɓar Toro daga Bauchi ya gabatar yayin zamanta na wannan rana. Dabo, wanda ya gabatar da ƙudurin, ya yi bayanin yadda ayyukan 'yan fashi da makami ya yi sanadin mutuwar wani hadiminsa mai suna Nima Suleiman. Majalisar Wakilan ta umarci kwamitin ta mai kula da birnin tarayya Abuja da ya gaggauta yin bincike kan yin amfani da motoci marasa lamba da kuma ƙananan motoci da basu da fenti, sannan ya gabatar masa da shawarwarin da ya kamata a bi wajen daidaita ayyukansu. Agogon Arewa da ma Gwala har da Dala nan cikin birnin Kano na cewa ƙarfe 7 da mintuna 14, 6 kenan da mintuna 14 agogon GMT da Ghana. To labaran ƙasa na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za ku iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta na Facebook da kuma Instagram kan Arewa Rediyo 93.1 domin yin tsokaci kan labaran a yanzu yanzu. Za mu tsallaka zuwa ƙasashen ƙetare. Ofishin jakadancin Rasha a Sudan ya ce yana gudanar da bincike kan rahotannin da ke cewa an harbo wani jirgin dakon kaya tare da ma'aikatan Rasha a yankin Darfur, wanda ake fama da gwabza yaƙin basa kenan tsakanin sojin ƙasar da kuma dakarun RSF. Jirgin mai suna Ilyushin da aka kera daga ƙasar Rasha yana kan aikin isar da kayan agaji kenan da kuma magunguna a yankin, yayin da wasu rahotanni suka bayyana cewar an harbo shi. Ranar Litinin ne dakarun tsaro na RSF kenan suka ce sun kakkaɓa wani jirgin sama da Rasha da sojin Masar suke aiki da shi, wanda aka zarga kenan da yunkurin shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Taron tsar da shugaban ƙasar Tunisia Kais Saied da wa'adi na biyu kenan bayan shafe watanni ana murƙushe masu adawa da siyasarsa. Makonni kaɗan bayan da aka sake zaɓensa da kashi 90 cikin 100.7 kenan na ƙuri'un da aka kaɗa.
Bayan da tsohon da aka kaɗa, inda tsohon farfesa a fannin shari'a ɗan shekarar 66 kenan ya kira a cikin jawabinsa na farko, inda ya ɗaura ɗamara da yaƙi da aikata yaƙi kenan da rashin aikin yi da ta'addanci da kuma cin hanci da rashawa a faɗin ƙasar. Nan kuma hukumomin ƙasar Iraki sun sanar da cewa jami'an tsaro sun kashe kwamandojin ƙungiyar IS har guda tara da suka hada da wani babban jigo a ƙasar a wani sumame da suka kai a tsaunukan arewacin ƙasar. Rundunar haɗin gwiwa ta Iraki a cikin wata sanarwa ta ce ta samu nasarar halaka mutanen ne har guda tara, inda ta bayyana cewa za ta ci gaba da kai masa hare-hare sai ta ga ta karar da su baki ɗaya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a bagen kasuwanci, gwamnatin tarayya ta kafa kwamitin mutum shida domin yin bincike kan dalilan da suka haddasa saukar kuzarin lantarki da ake samu a Najeriya. Ministan lantarki Adebayo Adelabu shi ne sanar da haka a yau ta cikin wata sanarwa da kakakinsa Bolaji Tunji fitar. Sarwa ta ce nauyin da aka ɗora wa kwamitin shine lalubo abubuwan da suka haddasa ɗaukewar lantarki da ake samu lokaci ɗaya a faɗin Najeriya, sannan kuma a samar da mafita. Kwamitin ya ƙunshi jami'ai daga hukumin gwamnati, inda ake sa ran zai gabatar da rahotonsa a ranar Juma'a 1 ga watan Nuwambar bana. Asusun ba da lamuni na duniya IMF kenan ya ce ana hasashen ci gaban tattalin arzikin duniya zai ɗan ragu a bana zuwa kaso 3.2 cikin 100, inda zai ci gaba da kasancewa akan wannan matsayi har nan da shekara 2025. Asusun ya yi gargaɗin cewar alƙalaman bayanan za su iya sauyawa daga lokaci zuwa lokaci. A cikin wani sabon rahoto da asusun ya fitar a yau, ya ce hasashen ya nuna cewa za a ci gaba da samun sauƙin hauhawar farashi a faɗin duniya da kaso 5 kenan da ɗigo 8 cikin 100, kafin daga bisani ya sauka zuwa kaso 4.3 cikin 100 a shekarar 2025.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a ɓangaren na wasanni, tawagar 'yan wasan ƙwallon ƙafa kenan ta Kano Pillars 'yan ƙasa da shekara 19 sun yi hatsari a birnin Jos na jihar Filato. Ƙungiyar ta 'yan ƙasa da shekara 19 kenan ta tafi Jos ne domin buga wasan mako na biyar da Filato kenan ta 'yan ƙasa da shekara 19 a gasar matasa. Daga nan Kano mun tuntuɓi mai magana da yawun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars Tangalash, wanda ya ƙarin haske kan wannan al'amari.
Guda bakwai sun samu raunuka, amma kuma raunukan ba wasu masu matsala ba ne insha Allah. Sannan kuma shi direban ya karya yatsarsa ta hannu, babban yatsarsa na hannu, wanda za mu iya cewa a wannan wasa dai da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Kano Pillars za ta kara da Plateau United, dama daga nan birnin Jos za su zarce ne kai tsaye zuwa birnin Ilorin domin buga wasa na mako na shida da za a buga a ƙarshen makon nan. To yanzu ta tabbata 'yan wasan dai ga baki ɗaya da masu horar da su za su dawo nan jihar Kano, domin 'yan wasan ba sa cikin yanayin da za su iya buga fuskantar waɗannan wasanni guda biyu.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a ranar irin ta 22 ga watan Oktoban 2005 kenan jirgin saman Bellevue Airlines mai lamba 210 Boeing 737-200 kenan da ya tashi da fasinja daga filin tashi da suka jiragen sama na Murtala Muhammad ya fita kwaransa na Nnamdi Azikiwe da ke birnin tarayya Abuja. Ya yi hatsari a ƙauyen Lisa da ke jihar Ogun, inda mutane 117 suka mutu. Da ƙarshe a rana irin ta 22 ga watan Oktoban 2022 'yan bindiga suka awon gaba da wasu malaman coci biyu da wani mabiyansu guda ɗaya a kudancin Anice kenan da ke jihar Aniyoce da ke jihar Delta.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Yardar Allah, birnin Kanon Dabo gobe Laraba kenan na sa ran zai kasance ne cike ne na washewar sararin samaniya bisa ma'aunin Celsius na 29 kamar yadda yake a Kaduna da Katsinan Dikko, inda za a samu ne na takewar rana bisa ma'aunin Celsius na 33. A kudancin Najeriya, Delta da kuma Lagos za su kasance ne cike ne na gajimare bisa ma'aunin Celsius na 23. Idan muka bar gida Najeriya, Tunisia da kuma birnin Alkahira a can ƙasar Masar za su Kasance ne na zafin rana bisa ma'aunin Celsius na 20 na 39. Ƙarfe 7:21, ƙaramar hukumar Ungogo da ke nan jihar Kano. Da haka ne kuma labaran suka zo ƙarshe. Sai dai kafin da ya sallama, ga bitar kanunsu. Kotu ta sauke shugaban hukumar zaɓe ta jihar Kano daga kan kujerarsa saboda samun su da katin shidar zama ɗan wata jam'iyya. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya buƙaci ma'aikata da su ƙara ɗan tsahirta masa kaɗan yayin da mako mai zuwa za a da sabon mafi ƙarancin albashi. Daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta kafa kwamitin da zai binciki masababin ɗaukewar lantarkin ƙasar nan da ake yawan samu. Sannan daga ƙetare, an rantsar da Kais Sa'id zango na biyu a matsayin sabon shugaban ƙasar Tunusiya. Wanda bai noma ba baya kyamar awo. Wanda bai noma ba baya kyamar awo, karin maganar kenan a wannan rana Talata. Daga ita sai Laraba. A madadin sashen labarai da kuma al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo mita 93 da zangon FM. Sandra Kawarci ta yashe labaran, sai kuma Jamila Siyoja Adam wadda ta dafa wajen ganin labaran nan sun zo gare ku. Bashir Sarki ne sarrafa na'ura. Bara in ɗan yi ratse shafin mu na Facebook in ga zan iya karanto su daga cikin sakonnin naku. Akwai saƙon Abdulmajid da Lawan Aisa yake cewa yana tare da mu daga unguwar Kabuga, ya sami lungun shiri. Duka labaran sun ji hankalinsa, musamman ma da wata babbar kotun tarayya.